Assalamu alaikum warahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗaya daga cikin manya-manyan almajiran Albani Zaria ya fito ya ayyana babban malamin izalan nan, wato Dr. Ahmad Gumi, da a matsayin zindiki da munanan zage-zage da kalamai akan Dr. Ahmad Gumi, ya ce a yi addinin Musulunci abu mazhabar Malikiya. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da shi wannan almajirin Albani Zaria a ji irin miyagun maganganu da ya yi a kan Dr. Ahmad Gumi, ya ce a yi abu mazhabar Malikiya. Shin abin tambaya a nan ‘yan uwa, dan mutum ya fito ya ce shi yana bin mazhabar Malikiya ko kuma ya ce a yi amfani da mazhabar Malikiya wajen yin addinin Musulunci, sai ya zama mutum ya zama zindiki, ya kauce hanya da sauran miyagun maganganu kamar yacce shi wannan malami almajirin Albani yake faɗi kenan? Shin shi Imamu Malik ba a mazhabarsa ba gina ta yi akan hadisi da sunna ba yake ba akan Qur'ani da sunna ya gina mazhabarsa ba kenan? Shin shi wannan almajirin Albanin, shin ya fi Imamu Malik sanin addini kenan da zai zo ya faɗi miyagun maganganu irin wannan akan shi da akan abin da Dr. Ahmad Gumi ya faɗa da kuma maganganun da kuma ya gwabawa Imamu Malik? Dan za ku ji har Imamu Malik ɗin sai da ya soke shi, ya gaggaya masa baƙaƙen maganganu. Amma yanzu ku saurare shi dai, sai daga baya mu biyo da baya da tahaliki mu aika tambaya zuwa gare shi.
Zindiki na shine Dr. Ahmad Gumi yana taɓarna, yana ɓarusa cewa ba za a yi addini ba sai yadda in mazhaban Malikiya ta ce a yi. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mummunan magana ce. Addini ya kammala, an yi addini kusan shekara 100 kafin a haifi Imam Malik. Annabi ya ce al-yawma, Allah ya saka al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Bai ce Maliku zai zo cika addini ba. Ina fata an fahimci wannan abin. Sahabbai sun yi addinin nan, tabi'ai sun yi addini, domin Maliku ba ma tabi'i ba ne, tabi'i ne sun yi. A zamanin Maliku yana malinta, sauran malamai a duniya suna malinta. Maliku bai fi kowa ilimi ba, shi dai malami ne cikin malamai irinsa. A Madina akwai irinsa, ba su gaza shi ba. Wannan falala ce da bayo Allah, Allah garama ya sa ya fice akan sauran malamai. Kuna nufin duk malamin da ya fice ya fi duk malamai yan washi ilimi kenan? Eh, yanzu sai mu ce Malam Albani ya fi duk mutanen Najeriya ilimi kenan dan ya fice sama da su? Ko mu ce Malam Abubakar Gumi ya fi kowa ilimi? Don ban da haukan wannan mutumi din, ta yaya zai zo ya ce wai sai da Maluku ya ce ayi, sai da Malikiya ta ce ayi? A rabu da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda duka ijma'i daga cikin source of shari'a, Islamic law, ma'ana masalin tashri', akwai Qur'ani, sai a ce mene? Hadisi. Yaushe Malikiya ta zama abin nan? To amma abin da ke faru, Allah ƙara sanda Malam Albani, Allah ya ji kanshi da rahama, yake a takin ɗan gidan gumin nan, Dr. Gumi, lokacin da yake cewa wannan fa bai dace zauna kan kujeran nan ba domin ɓatacce ne, jahili ne. A lokacin da yake wannan maganar, yan uwa yan izala da sauran malamai ana ta mai kara, ana ganin Malam Albani ya cika zafi, yana bai da usulubi, bai iya wa'azi ba, bai kaza bai kaza ba, dan me zai ringa wannan magana? Ai a roƙa min shiriya, ai kuma yana da wajahi shi ma. Suna ta bashi uzuri, uzuri zalunci na son zuciya. Sai da ya ƙarfi yanzu ya zauna daram dam, ya yi jijiyoji, sannan kuma sannan sai yanzu ne karatun su ya zo suna faɗa da shi kuma. Sai ga suna kiran suna, suna kace-kace da shi su ma. Ikon Allah, sai yanzu ne suka zo wajen karatun kenan.
Amma ina ganin wani abin ya fi kama da son zuciya. Tun farko ya kamata da shi Albani faɗa ce wannan gaɓotari ne, wane talo-talo ne, wane kaza bai kama ya faɗi magana kan shi, ya kamata su je su duba ne shi mai Albani ke faɗa game da wannan mutumi ɗin. Me yake faɗa? Gaskiya ne a tabbatar, ƙarya ce sai a raddin magana tashi. Amma an shiru an koma sai a gefe ake kuna guni. Gashi na har ya zo ya ɓanna, ya samu mabiya da kai saka hana shi ba yanzu. Ya samu mabiya masu gaskata shi. Ka san ko shaidan ya zo yanzu ya samu mabiya ko? Ina fatan fahimta. Amma wani mai hankali za ce mashi ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin manzon Allah, ga maganar wani Imam Malik, na ce wani Imam Malik. Wannan shigen irin abin da suke ja Ibn Hazm ya faɗi magana mai zafi kan a'imma kenan. Domin akwai ciwo a ce maka ga maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, clear statement, a ce wani ya ce maka a'a ba za a aiki da ita ba, sai a ɗauki ta wani wai mai ahalari ba. Wai magana ta tabbata manzon Allah ya ce a yi kaza. Annabi ne ya ce duk wanda yake cin abinci aka kira sallah yana sahur ya ci abincinsa ya ƙarasa. Ina fatan fahimci wannan abun. Amma sai su ce a wannan ba za a, duk da hadisi ne ingantacce ba za a aiki da shi ba saboda ya sa a mazhab. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, wannan magana tamu ne, wannan magana ta kafirci ce. Ina ga muku wannan magana, ban ce ya zama kafiri ba, amma magana ce ta kafirci. A ce annabi ya kace ya ce ga hukuncin manzon Allah, ka ce sam baka yadda ba, naka za ka kawo wai saboda wani kiyasi naka, saboda wani magana. Wannan fa kiliya ne, karara ne, nassi ne akan maganar. Baicin kuma a aikace manzon Allah ya aikata haka, baicin faɗa da yi. Ga hadisan cikin Abu Dawud, mata annabin suka Bilal ya ce ka ba mu tsaya ba mu gama sahur ba fa, kakka je ka dakatar mana sahur din mu lokacin. Ga yana cikin Abu Dawud da sauransu ne. Ba kun ga wannan masifa kenan. Wallahi dole malamai su tsoron Allah su iya tsayawa gaskiya. Wallahi dole mu ji tsoron Allah ga gaskiya. Duk yadda ba ka yi da mutum idan ya faɗi gaskiya, ita sunanta gaskiya. Ka je ku yi faɗin da za ku yi a can gefe, amma wannan gaskiyar a tabbatar da ita. Ita gaskiya, wai Bahaushe ce gaskiya yar Allah, amma Allah bai da ɗa. Ina ba ta fahimta. Kamar yana so ce gaskiya ta Allah kenan ko? Wato Allah, ita gaskiya duk inda take dole ka tabbatar da ita, ko ta dace da masafa, ko ta dace da ra'ayi, ko bata dace ba, ita sunanta gaskiya, wajibi ne a bita. Jama'a na fata kun fahimci wannan abu. Wallahu musta'an.
To ƴan uwa, wa iyazu billah, Allah ka ɗora mu akan hanya madaidaiciya, amin. Ƴan uwa, an ji irin wannan maganganu da shi wannan ɗaliban Albani Zaria ya fito ya faɗa. Saboda Dr. Ahmad Gumi ya fito ya ce a yi mazhabar Malikiya. Yanzu da Allah ƴan uwa, dan mutum ya ce a yi mazhabar Malikiya ko shi mazhabar Malikiya yake so ya bi, duk wanda ya bi mazhabar Malikiya ya zama zindiki, ya zama irin maganganun da mutumin nan ya faɗa akan Dr. Ahmad Gumi. Yanzu a haka kenan duk wanda yake mazhaban Malikiya ya kauce kan hanya, baya kan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama kenan. Yanzu wannan bawan Allah abin da yake nufi kenan, shi Imamu Malik kenan ba sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bi ba kenan. Duk mazhaban Imamu Malik gaba ɗaya, shin Imamu Malik ba aka ai Imamu Malik ba ai akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama yake, yana kan kitabu wa sunna ne. Mazhaban Imamu Malik ya ce maka ji manya-manyan malamai mafi yarin jaye suka faɗa ma, Imamu Malik ya gina mazhabarsa ne akan kitabu wa sunna. Ko shi wannan malamin ya fi Imamu Malik sanin addinin musulunci ne da zai zo ya kafirta Dr. Ahmad Gumi ya ce zindiki ne saboda Dr. Ahmad Gumi ya ce abu mazhabar Imamu Malik? ‘Yan uwa, kun ji irin maganganun da shi ma Imamu Malik ɗin ba a bar shi a baya, bai bar shi a baya ba, sai da ya gwaba masa baƙaƙen maganganu. To wannan mutumin me yake nufi? A kenan yana magana a fi kitabu wa sunna kawai, a ba hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Akwai mutumin da zai ce kawai shi yanzu zai karɓi Hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ne direct daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba tare da ya bi hanyar wani malami ba. Kuma shi kansa malamin da mutum zai karɓi hadisi a wajensa, fassarar da malamin zai yi masa akan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama irin ba ya ce ya fahimta zai gaya masa ba. To abin da yake faruwa kenan. Amma wannan malamin muna aika tambaya a kansa, shin ya fi Imamu Malik sanin addini da zai gaya wa Imamu Malik magana har ta kai ga shi kansa Dr. Ahmad Gudumin akan kawai ya ce abu mazhaban Malikiya zai ce masa zindiki? To wannan shine abu namu kenan, saboda wannan magana ta yi nauyi, ta yi nauyi. Imamu Malik yana ɗaya daga cikin alƙurunul mufaddala. Tabi'i ne Imamu Malik, kowa ya san waye Imamu Malik, ba sai mun ƙara wata magana ba. Amma a fito ana gwaba Imamu Malik magana irin wannan, wannan magana ta yi muni. Shi yasa na ga ba zan iya shiru ba, ya kamata in fito in yi magana. In fito in yi magana akan wannan abin da wannan malamin yake. Ni magana ta gaskiya ba zan ɓoye ba, a wajena, a fahimta ta, abin da shi wannan ɗalibin Albanin ya fito ya faɗa shi ne ya kauce hanya, saboda ya gaya wa salafus salih magana, wannan ba daidai ba ne ba. Allah ya ɗora mu akan hanya ta gaskiya, amin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.